Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mai Haƙuri na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da kararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Zai da sami gefen hanya ya fakin, tunanin abin da Sauda ta yi mishi ya shiga yi a ransa. Saboda amma kin yi babban kuskure, ba za ki samu abin da yake so a gare ni ba. Domin na tsani mace mara kamun kai. Lallai akwai bambancin tarbiyya tsakanin ke da Jannat. Jannat kamila ce kuma yarinya mai kunya da hankali. Arzikinta kike ci nake kula ki, amma yanzu kin kawo ni bango, ba za ki sake samun wata ƙofa a gona ba. Dole ne na fito miki a ainihin Z ba da ta Z ɗin da kika sani ba. Wawuyar mace, gashi duk ta tayar min da hankali. Tsaki ya ja tare da sawa motar ki ya nufi gidan dadinsa. Hajiya Laila zaune take a falonta na ƙasa tana kallon TV. Lawan ne ya shiga da sallama yana riƙe da Walid a hannunsa. Ya samu wuri ya zauna suna fuskantar juna da Laila. Gaishe ta yi cikin ladabi da biyayya, ta amsa cikin kulawa. Miƙewa ta yi isa kicin ɗinta ta ɗauko wani tire mai ɗauke da kwaf biyu a kai. Ta dire a kan center table ta miƙa wa Lawal, ita ma ta ɗauki ɗaya. Lawal ya kai bakinsa ya kurɓa ba tare da wani tunanin ba. Sai suka fara magana akan report ɗin yau da kuma wasu bayanai. Duk da dai akan kamfanin ne suke yi. Lawal yana yi mata bayani yana shan lemon dan ya yi mishi daɗi. A hankali ya soma shiga wani irin yanayi. Jinsa yake yi wani iri. Hajiya Laila tana lura da duk wani motsinsa. Laila ta miƙe da sauri ta ce ya bata minti 2 tana zuwa. Ɗaki ta shiga ta sauya kayan jikinta zuwa kayan bacci masu fitar da tsaraici. Sai ta yafa wani ƙaramin mayafi wanda bai saukan mata sosai ba, iyaka faɗa ya tsaya. Ta dawo falo ta zauna. Dukkan ƙaurinta a waje. Laura yana ganin ta a wannan yanayi, ransa ya ji ya yi mashi wani iri, hankalinsa ya ƙara tashi. Nan da nan ƙwayar idonsa ta sauya launi daga fari zuwa ja. Miƙewa ya yi cikin sauri gudun kar ya faɗa halaka, gwara ya isa ga matarsa. Ya ɗauki Walid da ke barci cikin wata irin murya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri. Bacci ya kama ni, za mu ƙarasa magana a ofis zuwa gobe insha Allah." Da sauri ta miƙe ta isa gare shi cikin kissa ta ce, "Haba Lawal, ai ya fi mu ƙarasa yau tunda akwai sauran lokaci." Sai ta kama yaron ta kwantar da shi a doguwar kujera, ta isa gaban tana mishi wani irin kallo. Runtse idonsa ya buɗe cike da tsoro. Tura shi ta kan kujerar ya faɗa ya zauna. Ta hau kan cinyar shi ta zauna ta so mai mishi wani maganganu da baya gane abin da take faɗa. Wani irin kasala ce ta saukar mishi. Ƙoƙari yake yi ya ture ta daga jikinsa, amma kuma ba shi da ƙwari. Dukkan jikinsa a mace yake. Runtse idonsa ya buɗe su, ya tattaro wani ƙarfi ya turo ta ta faɗi ƙasa. Ya ɗauki Walid ya saba shi a kafaɗa ya fita daga ɗakin cikin sauri. Maimakon ya nufi sayinsa sai kawai ya fita daga gidan. Mai gadi na tambayar shi na zai je, ya banza da shi. Yana tafiya a cikin sauri, sai da ya tafiya mai ɗan nisa ya kusa shanye layin. Ya samu gefen wani dakali na masallaci ya zauna yana mai da numfashi. Tsananin damuwa ya fada, addu'a yake Allah ya kare shi daga kaidin Laila. Hawaye ne ya fito masa mai zafi yana istighfari. A fili ya ce, "Daddy, kai uba ne a gare ni, ba zan taɓa cin amanar ka ba. Ba zan taɓa ha'intar ka ba. Ka bani yarda, ba zan taɓa butulce maka ba. Da in zauna in yi wannan muguwar rayuwar, gwara in tattara in koma nawa aikin, in koma Maiduguri ba tare da kowa ya san wannan labarin ba." Ya shiga tunani mai zurfi yana saka yana warwarewa. Da Tazad ne ya cillo kan motarsa layinsa yana tuƙi a hankali. Kira'ar su da ya sanya yana bi a hankali, wanda hakan ne saukar masa da nutsuwa. Tun bayan fitowarsa daga gidan Saudat, hasken fitilar motarsa ce ya haska masa Lawal yana rungume da yaro a hannu. Bai gane Lawal ba ne a gun har ya gota shi, sai ya dawo da motar baya da nufin taimakon wanda ke zaune a wurin. Dan alamu sun nuna wanda ke zaune a gun yana cikin damuwa. Ya yi fakin ya fito ya tako har wurin Lawal. Mamaki ne ya cika zai da ƙarfi ya buɗe murya ya ce, "Lawal, me kake yi a nan, lafiya?" Lawal ya ɗago kai ya kalli Zai ya ce, "Ɗan uwa, lafiya lau, kawai na fito shan iska ne." "Kai Lawal, duk bankar da ke gida da yawan esin da suke ciki ka ce iska ka fito sha? Ko da ba wutar NEPA, ai kwana muke yi da wuta domin akwai janareto da sauran abubuwan kayan wuta.
Ka gaya min gaskiya, domin alamu sun nuna kana cikin damuwa. Da fa har na wuce na ce bari na tsaya na ga kowa yake zaune a nan, ashe ma kai ne. Ya ƙarasa magana tare da zama a gefen Lawal. Lawal ya ce babu abin da ke damuna fa. Murmushi Zad ya yi ya ce ko dai madan ce ta buɗe maka wuta ka fito ba shiri. Ka san fa mata an suka tada rikici har gitsa mutum suke yi. Murmushi Lawal ya ce tun bayan sallar isha'i rabona da ita. Da muka dawo daga masallaci mota kawai na buɗe na ɗauko system ɗina da wasu document. Na shiga ɓangaren ko wurin Hajiya muka yi magana. Kuma bayan na fito ban shiga ɓangaren ba muka fito. Gyara zama zai yi domin zuciyarsa ta harora masa akwai matsala. Cike da kula ce ko dai wani abun ya haɗa ka da ita Hajiyar. Ka zo nan ka zauna. Lawal kar ka ɓoye mun komai don Allah ka sanar min in wani abun taimaka. Zancen zuci Lawal yake yi ya ce ba zan iya gaya maka ba komi dan ba lalle ka yarda da ni ba tunda matar babanka ce. Na haka gaya maka ma bai da wani amfani. Sai da ya dafa kafaɗarsa ya ce na ji ka yi shiru don Allah ka yi min bayani inda akwai taimakon da zan maka sai na yi. Murmushin yaƙe Lawal ya ce na ce maka babu komai kar ka damu iska na fito sha kawai. Lawal kenan ba zan matsa maka ba. Mamakin da nake a ce duk iya girman gidanmu bai ishe ka shan iska ba har sai ka fito waje. Kuma musamman muna da wurin shan iska ga fulawoyi da bishiyoyi duk a ciki. Amma shi kenan dai, ni dama akwai maganar da zan gaya maka akan ka zama mai taka tsantsan akan Hajiya Laila. Wannan matar ta wuce sanin ka makira ce kuma mayaudariya ce, ka iya takunka. Cike da mamaki Lawal ke kallon zai ce Hajiyar da nake ganin ta haka ashe makira ce? Eh ƙwarai kuwa. Ina ga baka da labarin musabbabin mutuwan auren Afra ko? Yi gaskiya amma na ji a wurin Baba Zanna cewa Jalal ya ci amanar daɗi ne, yanzu haka yana gidan yari. To sai na ɗauka akan ya cinye wa daɗi kuɗi ne yasa aka kama shi. To ba haka ba ne, Jalal mutumin kirki ne. Lawal ya kalle shi ya ce to me gaskiyar magana dan ni ban cika bincike akan abin da ba ruwana ba. Shi yasa ban tambayi Baba Zanna akan wani irin cin amana ya masa ba. Sai da gyara zaman sa ya shiga bashi labarin duk abin da ya faru tiryan tiryan da irin sharrin da Laila ta kullawa Jalal har zuwa kotun da aka kai shi aka yanke mishi hukuncin zaman gidan yari akan laifin fyaɗe. Bai bar shi haka ba sai da ya bashi labarin haɗa shi da daɗi da ta har ya kore shi a gidansa wanda shine sanadin barinsa gidan har zuwa yanzu bai koma ba. Ko da sun riga da sun shirya da daɗi ɗin. Wata zufa ce ta shiga ketowa Lawal duk irin iskar da ke gun sai ya ji gumi yake yi. Zar ya murmushi ya ce wannan zufar da kake yi ya tabbatar min da akwai matsala a tsakaninka da Lela. Kawai ka gaya min me ke faruwa. Wannan karan Lawal bai ja ba don haka sai ya labarta masa duk abin da ta mashi da harin da take kawo masa kuma yana lura da ita basarwa yake yi yana nuna mata bai fahimci komai ba da kuma abin da ya faru ɗazun duk ya gaya mishi. Murmushi Zar ya ce wannan dalilin ya sa na ce Abu ya kawo ka gidanmu kuma na ce ya ɗauke ka aiki domin kai nawa ne zaka bani duk wani goyon baya wajen tonawa Hajiya Laila asiri. In wani bare ne aka ɗauka ina ganin za su haɗa baki su cuci daɗi da kuma cin amanarsa. Lawal ya zaro ido waje cike da mamaki ya ce me yasa dole sai ni ka zaɓa? Saboda kai kana da jiki mai kyau kuma kana da kyau ga ka matashi mai jini a jika. Na san Hajiya Laila ba za ta ganka ta kauda ido ba. Shi yasa na zaɓe ka dan na san halinta sosai mace ce mai bin maza fiye da tunaninka. Gundun murmushi Lawal ya ce abokina kai fa shege ne. Wato ashe ka ɗana min tarko ne ban sani ba. To yau da a ce na amsa tayin Hajiya shikenan na shiga uku a gunka. Dariya sosai zai je. Ai in na ga zaka faɗa halaka dole zan saita maka hanya in nusar da kai cewa na san komai fa. Shi yasa na ce sai ka gaya min abin da ke damun ka. Abin da baka sani ba Lawal duk na sanya kyamara a ɗakunan Hajiya Laila na sama da na ƙasa falonta da kuma bedroom ɗin tare da cikin kicin ɗinta tare da babban falon ƙasa. Duk kuwa babu wanda ya san nasa daga Allah sai ni sai kuma kai da na gaya maka yanzu. Zaro ido waje Lawal ya cike da tsoro da mamaki. Amma zai kai mugu ne dama aikin CID kawai kake yi domin ya fi daidai da kai ba aikin likitanci ba dama shi ka koma. Ka ce Allah ya so da na faɗa tarkonka. Dariya sosai zai har da tafa hannu. Haba Lawal kar ka kullar mun da ciki mana garin dariya. Ni ka san ma abin da nake so kai mun? Lawal ya kalle shi cike da tuhuma. Sai ka faɗa kuma kar ka sanya ni abin da ba zan iya ba domin ni ka fara bani tsoro wallahi. Zada ya murmushi ya ce kar ka damu abokina.
So kawai nake ka ba mu Hajiya Laila ƙofa kamar yadda ta buƙata. Amma dai ka riƙa taka tsantsan, ka nuna mata kai ma cikakken ɗan duniya ne. Kuma kar ka yadda kuna keɓewa ko kaɗai. Ka riƙa ja mata rai har sai zuwa ranar da daɗi zai dawo, sai ka yarda mata. Zan yi ƙoƙarin kar ta san ranar da Alhajin zai dawo. Insha Allah ni ne zan je ɗauko shi. Sai ya kama ku tare, amma fa kar ka yarda wani abu ya shiga tsakaninka da ita. Kuma ko da ta baka wani abu, kar ka sha, ka nuna mata kai ma fa ka san me take yi, ba ma sai ta baka wani abin sha ba. Ka gane ko? Lawal fifi ta fara yi da hannunsa tsabar rikicewa. Bakinsa na rawa ya ce, "Zaid, sai dai ka saka wani, amma ba dai ni ba. Na haka zan tattara ko matsayina mu koma inda muka fito. Haba, wannan wani irin abu ne haka? Har ina murna zan da Kaduna, ashe masifa zan tarar." Zaid ya sassauta murya ce, "Haba Lawal, yanzu in ba kai dan uwana ba, wani bare ba zan samu yi min haka ba. Na san kai zaka taimaka min ne, shi yasa na zaɓe ka. Lawal, kai fa wayayye ne. Duk wannan abun fa sai na koyar da kai abin da zaka yi, domin ka san na san ka taɓa rayuwar shashanci kafin ka yi aure. So kawai so nake tarihi ya maimaita kansa akan abin da ya faru da Jalal. A wannan karan nake son daɗi ya san wace ce Laila. Ina so ya fara cika littafin da na sani da shi da Afra akan irin abin da suka yi wa Jalal. Ita kuma Hajiya Laila duniya ta san wace ce ita." Jikin Lawal ya san ya ce, "Ai ko da na taɓa yin rayuwa a baya, ina yin aure na nutsu, kuma ni wannan abu ne mai sauƙi a guna. Tsoro na kar ya rufta da ni." Haba namijin duniya, kar ka wani ji tsoro, ina tare da kai, kuma duk abin da ke tafiya zaka sanar min, dan tafiyar tare muke yin ta ai. To shikenan, Allah ya ba mu sa'a, ya sa asirin teto ni kar ya shafe ni. Amin ya rabbi, yanzu na ji kayi magana. Tashi mu karasa gida, ga Walid bacci ya ɗauke shi. Haka suka isa gida, Lawal ya wuce ɓangaren shi. Shi kuma zai ya shiga nasu sashin, ya samu Afra zaune a falo tana kallo. Sai danne danne take yi a waya. Kusa da ita ya zauna, ta gaishe shi, ya ce, "Afra, ina waje na ga wulkitawar motar ki, kin dawo. Washin ina kike zuwa ne har kika yi dare haka?" Kallonsa ta cikin nutsuwa. "Ya ba inda nake zuwa da ya wuce store ɗina. Ina ganin yadda ma'aikata ke aiki da kuma cinikin da ke shigowa. Ina gani a satin nan ma na gaba zan koma Dubai." Yara zaman sai ya ce, "Afra, ina so ki riƙa sanin ke fa mace ce mai daraja wacce ya kamata ta riƙa killace kanta a gida. Amma ke na ga abin naki gaba yake yi. An ce min kin fita tun safe sai dare kike dawowa, kuma kina ɗaukar wa daɗi motocinsa." Ta ga fuska ta kamar za ta kuka. "Kai yaya, da sanin daɗi nake fita ba, kuma shine bani makullin motarsa ya ce na fita ni inda nake so. Ya dan Allah ka daina takura min, ni na wuce sawun yara, ina da hankali, na san me nake yi ba." Kallon mamaki ya bi ta da shi. "Ne kike gaya haka ko Afra? Wato idan ki ya ƙara buɗewa ko? To wallahi ki bi duniya a sannu, wata rana zaki kuka da idan ki. In dai kika ce wannan rayuwar zaki yi, kuma ina ta lallaba ki akan Jalal kin ki ko, to dama kin fita idda. Sai ki yi ƙoƙari ki fidda miji ki aure, dan in daɗi ya zuba miki ido ni ba zan ɗauka ba. Ni ina son sauke nauyin da ya rataya a kaina na ɗan uwanki, kuma wannan shine burin ammin mu." Mikewa ta cike da tsiwa ta ce, "Ya Zaid, ni kan ba zan yi aure yanzu ba. Wasu mazan 'yan iska ne marasa gaskiya. Sai zuwa nan gaba zan yi in na gama tantance wanda ya dace da ni." Tana gama faɗa haka ta haye sama abinta. Cike da mamaki da tausayinta ya kama shi, yana tausaya ma Afra a ranar da gaskiya ta bayyana. Ya san damar ta ta kure mata da a bita da shi na nema mata shirya Allah, domin lamarin nata ya girmama. Washe gari kamar yadda suka saba, su Saudat duk sun fito falon ƙasa sun gama karya, suna jiran fitowar sa Abba. Abba ya sauko, Momi na biye da shi a baya. Duk suka samu guri suka zauna, Amir da Saudat suka gaishe su. Abba ma Samir ya gaida iyayen nasa. Abba ya musu addu'a suka miƙe don tafiya. Samir ne ya juyo ya ce, "Abba, baka yi ma Anti Janna addu'a ba ta dawo gida lafiya." Abu wani abu ne ya ji ya soke shi a kawan zuciya, cije leɓe ya ce, "Samir, ai kullum ina yi mata addu'a in na yi sallah, kai ma ka riƙa yi mata, kaji?" Murmushi Samir ya masa ya ce, "To Abba, zan riƙa yi mata, mun tafi." Ya fita da gudu, sai Amir suka rufa mishi baya. Mami ta ga sauyawa fuskar Abba ta ce, "Alhaji, ya kamata ka yafe wa Jannat. Ina ganin duk wannan abu da ta yi, ta yi shi ne bisa rashin sani." Cikin ɓacin rai ce, "Ai ita ce ta haddasa min.
Na rasa kujerar gwamna, ba zan taɓa dawowa da ita cikin ahalina ba. Mamaki ya cika Momi don bata fahimci inda maganar shi ta dosa ba. Ta ce, Alhaji, ban gane maganar ka akan ita ce ta sa ka rasa mulki ba. Ita da aka yi komai ba ta gidan? Gabansa ne ya faɗi, ya manta ya yi subul da baka. Cikin inda inda ya wayance ya ce, ina nufin wa san irin mugun a da take yi min akan saboda na yi sanadin zuwan ta gidan yari. Shi yasa na alakanta hakan akan faɗuwa zaɓen da na yi. Idan Momi ne ya ci da ƙwalla ta ce, haba Alhaji, in hankali ya gushe hankali ne ke nemo shi. Bana tunanin Jannat za ta zama irin haka domin kai ka san tarbiyyar da muka bata. Alhaji, na lura yanzu wani sabon ƙiyayya kake nuna a Jannat, kamar ba kai ne kai sanadin zuwan ta duniya ba. To ko ka ki ko ka so, Jannat jinin mu ce, ba za mu taɓa cire ta daga cikin ahalin mu ba. Kuma mulki na Allah ne. Allah ne ya sa baka ci ba, babu ruwan Jannat a ciki. Ta miƙe a fusata ta haye sama tana share ƙwallon da ta zubo mata a cikin idonta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.